الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: خير الناس قرني. وقال أيضا: لا تسبوا أصحابي فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ara mana rayuwa ya ƙara kawo mu wannan rana a wannan wuri, a wannan makaranta mai albarka ta Madrasatu Hadi Bukhari Islamiyya wa Tahfizil Qur'an, a ƙarƙashin wannan majalisi na usulul shari'a, a daidai wannan lokaci da muke kawo tarihin sahabban manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, a wannan rana ta 7 ga watan Jumada Thaniya, shekara 1442, wanda ya yi daidai da 21 ga watan ɗaya, wanda shine February, a shekara ta 2021. Wannan shine zamanmu na uku wanda muke gabatar da tarihin sahabbai, inda a zama na biyu wanda ya gabaci wannan mun tattauna falalolin sahabban manzan Allah, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, wanda suka zo cikin Alƙur'ani, wasu daga cikinsu wanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Hakanan muka kawo wasu daga cikin hadisai da suka tabbata daga manzan Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wanda suke nuni ga falalan wa'innan sahabbai da darajarsu. A ƙarshe kuma muka ji hukuncin da malamai suke faɗi ga wanda yake wato aibata malam, yake aibata sahabbai, wanda mun kawo ɗaya daga cikin maganganun manyan malamai, malamin hadithi Abu Zur'atar Razi. Hakanan muka kawo magana ta Imamu Malik, alimul Madina, wanda a nan ne muka karkare, wanda insha Allahu a wannan zama za mu ci gaba kai tsaye. Kafin mu shiga cikin tarihin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kyau mu san wato ɗabaƙat na su wa'innan sahabban. Kasancewar Allah Maɗaukakin Sarki a cikin halittansa yakan fifita wasu sashi akan wasu, wanda wannan haka yake hatta akan annabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita wasu sashen akan wasu sashi. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin Suratul Isra, ya ce: wa rabbuka a'lamu biman fis samawati wal ard wa laqad faddalna ba'dhan nabiyyina ala ba'dhin wa atina Dawuda zabura. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce haƙiƙa mun san wanda suke cikin sammai da ƙasai, kuma haƙiƙa mun fifita sashin annabawa akan sashi, mun sanya wasu sun fi wasu daraja. Hakanan kuma muka ba Annabi Dawuda zabura. Har ila yau a cikin wannan sura a can baya Allah Maɗaukakin Sarki yana kawo falalan cewar ya fifita wani sashi akan wani sashi, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke magana ga wasu nau'in mutane guda biyu inda suka zaɓi rayuwar duniya, wato suke fifita ta, suke neman ta, da kuma wanda suka zama suna neman lahira ne. Dan gaba Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdhura. Allah ya maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa: unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'din walal akhirati akbaru darajatin wa akbaru tafdila. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ka duba ka ga yadda muka fifita sashin su akan sashi, muka sanya wasu sashi kenan sun fi wasu sashi, wannan a nan rayuwar duniya kenan. To haka Allah Maɗaukakin Sarki ke fifitawa, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kuma ya riƙe Ibrahim a matsayin badaɗai. Wato alkulla ita ce so ta na ƙarshe wanda ba a ma wani. To Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai, wato khalil nashi. Haka nan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa: inna Allah takhazani khalil kama takhaza Ibrahim khalila. Hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya riƙe ni a matsayin badaɗai kamar yadda ya riƙe ɗan uwana mahaifina Annabi Ibrahim a matsayin badaɗai khalil. Wani sashi akan wani sashi. Lokacin da Yahudawa suke inkari akan cewar wannan Alƙur'anin me yasa Allah Maɗaukakin Sarki bai saukar da shi ba.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suke cewa me yasa wannan alqur'anin ba a saukar da shi ba ga wani mutumi daga cikin wa'innan manya-manyan alƙaryu, wanda malaman tafsiri kamar Ibn Kathir da Imam Tabari da Qurtubi duk sun kawo cewa wa'innan ƙaryataini su ne Maka wa Ta'if. Hakanan kuma rajulaini din, sabanin malamai, akwai wasu kan ce su ne Alwalid bin al-Mughira da Abu Mas'ud. Wato suna cewa da a ce wannan alƙur'anin da aka saukar ma Annabi Muhammad da gaske yake, to ai da ɗaya daga cikin wa'innan manya-manyan mutanen su za a saukar ma. Allah maɗaukakin sarki ya musu inkari, ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik? Ya Muhammad, ka ce musu su ne suke raba rahamar Ubangijinka? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Allah ya ce mu ne muke raba musu wato rayuwansu na jin daɗin su a nan duniya. Wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'dhin daraja. Haka nan Allah maɗaukakin sarki ya ce kuma muka fifita sashin su akan sashi da daraja. Malaman tafsiri kaman Imamu Tabari, Imamul Mufassirin, da ya zo a cikin tafsirin da ya yi ma wannan ayan, a cikin tafsirin yake cewa faja'alna ba'dhum fiha arfa'u min ba'din daraja. Muka sanya sashin su ya zama arfa'u min ba'din, ya zama yana sama da sashin su a daraja. Hakanan Imam al-Qurtubi shi ma da ya zo yake cewa ai faddalna bainahum famin fadilin wa mafdul. Yace ai mun fifita a tsakaninsu, daga cikinsu akwai alfadil, wanda yake mai falala, wa mafdulin, da kuma wanda yake mafi falala. To haka Allah maɗaukakin sarki ke yin halitta a cikin bayinsa, sai ya sanya wani sashi ya fi wani sashi falala. To in har mun fahimci haka, yanzu za mu iya gane cewar ashe lallai wa'innan sahabban, Allah ya ƙara musu yarda, wasunsu sun fi wasu falala, wanda malamai sun kasa su mataki-mataki. Insha Allahu za mu ji su daga ciki. Daga cikin malamai akwai wanda ɗaya daga cikin malamai wanda Abu Abdullah Hakim An-Naisabur, Abu Abdullahi Naisaburi, Allah ya masa rahama, ya kasa su, yake cewa za ka iya samun suka kasa su akalla ya kasa kamar ɗabaka guda 12. Sannan kuma akwai ɗaya daga cikin malamai wanda na kyauta yana nan a raye, da ya zo ya yi sharhin wato Manzumatul Ha'iya na Abu Dawud da Sijistani, wato wannan Sheikh Salih Fauzan al-Fauzan, Allah ya kiyaye shi, shi ma da ya tashi ya kasa sahabban ɗabaka ɗabaka, ya kawo wannan a cikin wannan littafin nashi da muka ambata, ya kasa su har ɗabaka guda shida. To insha Allah za mu ɗauki kaso da shi Abu Abdullahi Alhakimun Naisaburi ya yi musu akan cewar za ka iya kasa su akan ɗabaka mataki-mataki har guda 12. Malam da ya tashi a mataki na farko da ya fara kawowa, ya ce mataki na farko su ne mutanen da suka musulunta a farkon musulunci a Makka. Sai ya ce kamar misalin al'asharatul mubashirin bil janna, wato mutane 10 da Allah maɗaukakin sarki ya musu bishara da aljanna. Hadisi ya tabbata daga Sa'id bin Zaid, hakanan da Abdurrahman bin Auf, wanda hadisai ne ingantattu. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi list din wayannan mutane guda 10, ya ce yan aljanna ne. Su ne al-khulafa'ul arba'a, Abubakar, Umar, Uthman wa Aliyu. Sa'annan sai cikon guda shida, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas, akwai Sa'id bin Zaid, akwai Talha bin Ubaidillah, akwai Zubairu bin Al-Awwam, akwai Abdurrahman bin Auf, akwai na ƙarshen su shine Abu Ubaida, wato Amir bin Al-Jarrah. Allah ya ƙara musu yarda. Wannan su ne sahabbai 10 wanda ake gabatar da su ɗabaka na farko a daraja, wanda a cikinsu kuma su kansu da za ka faɗaɗa za ka samu wasu sun fi wasu falala. Kasancewar ba ka haɗa alkhulafa'ul arba'a ba da wa'innan sauran guda shida, amma malam sai ya ɗauke su nan ya ce to a dunkule wannan su ne ɗabaka na farko da Allah maɗaukaki da yake nuni akan cewar sun fi kowanne daga cikin sahabbai falala. Mun ɗauke su a dunkule kenan, wanda su ne mutane 10 da aka yi bishara aljanna kamar yadda muka faɗa. Kasancewar ba su kaɗai bane mutane da Allah maɗaukakin sarki ya musu bishara da aljanna, akwai wasu da dama an samu a hadisai mabambanta, kamar Bilal ibn Abi Rabah, wato shi ma yana daga cikin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata da yake tambayan shi, Ya ce, ya Bilal, me kake aikata ne? Ya zo a cikin hadisin Abi Huraira wanda Bukhari da Muslim suka fitar. Ya ce, ya Bilal, me kake aikatawa ne na ibada har wata nake jin motsin takalminka a gabana aljanna? Wato ya nuna ɗan aljanna ne ke. A cikin aljanna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ji motsin takalminsa. Yake ce, ni ban san wani abu na ibada da nake ba face dai na san Allah madaukakin sarki sallah, abinda Allah madaukakin sarki ya so ni da in sallata, wannan shine aikin da nake yi. To ya nuna kenan wannan sahabi dan aljanna ne. Haka nan ga matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, Khadijatu bintu Khuwailid, Allah ya kara mata yarda. Ita ma ya tabbata cikin hadisin Abi Huraira, shi ma Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata ran mala'ika Jibril ya zo wurin shi, sai mala'ika ke ce ga Aisha nan ta zo maka da koko wanda akwai abinci ko abin sha a ciki, in ta zo ka ce ina mata sallama, sannan kuma kai mata bishara da gida a aljanna wanda Allah madaukakin sarki ya tanada mata. Da wasu su da yawa, kamar misali in za mu ƙara za mu iya ɗauko akwai wata baiwar Allah, ita ma Allah ya ƙara musu yadda, wata sahabiya da ta zo tana fama da ciwon farfadiya, sai ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce roƙa mata Allah akan laluran da ke tattare da ita. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi sai ya ce mata, wato ki yi haƙuri, in ki haƙuri da wannan cuta lalura da ke tare da ke, wato zama kina da rabo a aljanna, ki zama 'yar aljanna. Ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kin so in roƙa miki Allah, in kuma kin so ki haƙura da wannan lalura taki. A ƙarshe sai ta zaɓi cewar za ta haƙura da wannan lalura, sai dai ta nemi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata, wato in lokacin da ta tashi faɗuwa kada ya zama tana bayyana tsiraicinta. Haka nan ta haƙura da wannan. To wannan ma yana nuni ga cewar wannan mata 'yar aljanna ne. Sa'an nan a dunkule da zaka ɗauko sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare su a gaba ɗayan su, ka ce dukansu 'yan aljanna ne, ba za ka yi kafara ba. Kasancewar Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ya gabata a baya da ya wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah maɗaukakin sarki a Qur'ani duk sun faɗi falalolinsu. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya yarda da su kuma sun yarda da shi. Allah ya yarda da su, wato kenan 'yan aljanna ne da dai wa'innan da sauransu gaba ɗaya. To a dunkule wannan shine kaso na farko, al'asharatul mubashshiri da muka kawo. Sannan sai malam ya ci gaba ya ce mataki na biyu wa'inda ke bin wa'innan bayan al'asharatul mubashshiruna su ne ashabu darun nadwa. Wato lokacin da Sayyidina Umar dan Khattab ya musulunta, Allah ya kara masa yarda, sai ya tafi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wani gida da ake kira haka, wanda a nan wasu da yawa su ma suka musulunta. Malam ya ce wannan su ne mataki na biyu daga cikin sahabbai mafi falala. Sai mataki na uku, manzon Allah sallallahu, malam ya ce su ne wa'inda suka yi hijira zuwa Habasha a shekara ta 5, lokacin da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi wato mushrikai sai suka tafi Habasha. To wannan wa'inda aka samu sun yi wannan hijiran, wanda su mutane 15 ne, akwai maza 11, sannan akwai mata guda 4. Daga cikinsu akwai Usman bin Affan, akwai Ruqayya matarsa kenan, 'yar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sannan akwai Zubairu bin al-Awwam, akwai Ja'far bin Abi Talib, akwai Sahlata bin Sahal, wato matan Abi Huzaifa kenan, Allah ya kara musu yarda, wanda duk suna cikin wannan wa'inda aka yi hijira da su a karo na farko. Sa'annan kuma a dunkule mutane na ukun da malam ya kawo, wanda da yawansu an ƙara yin wannan hijira ta biyu a tare da su, wato hijira ta biyu da aka ƙara yi zuwa Habasha, inda an yi hijira ne har karo biyu zuwa Habasha, wanda shi ma a cikin wannan tafiyan dai akwai Ja'far bin Abi Talib, akwai Asma bintu Umais, akwai Abdullahi bin Jahshin da matarsa wato Ummu Habiba, Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya, da wasu daga cikin sahabbai kamar Abu Musa da Ibn Mas'ud, duka suna cikin wa'innan wanda suka hijira a karo na biyu zuwa Habasha. Malam ya ce wa'innan su ne ɗabaka na uku a daraja. Sannan sai ɗabaka ta huɗu su ne ashabu bai'atul aqabatul ula, wato wanda suka halarci wannan Aqaba na farko, wanda a cikinsu mutanen al'ansar ne, mutanen Makka ne, mutanen Madina ne, wanda a cikinsu akwai As'ad bin Zurara, akwai Jabir bin Abdullahi, akwai Uqbatu bin Amir, akwai Ubadata bin Samit da sauransu, Allah ya ƙara musu yarda. Wa'annan su ne ɗabaka ta huɗu a falala. Sa'annan sai na biyar wanda malam ya kawo su ne Ashabu bai'atul aqabatu thaniya, wato inda aka yi Aqaba na biyu tare da su, wanda su mutane 70 ne daga cikin mutanen Madina, wanda a cikin wannan tafiyan akwai mata guda biyu har ila yau, akwai Sa'id bin Ubada, akwai Ka'ab bin Malik, akwai Bara bin Ma'arur da sauran sahabbai, Allah ya kara musu yarda, wanda su ne suka halarci wannan al-aqabatu thaniya. Sai malam ya ci gaba da cewa ɗabaka na shida daga cikin sahabbai a jeri na falala su ne almuhajirun alladhina wasalu ila almadinati, wato su ne muhajirun, wato mutanen Makka wanda suka yi hijira suka isa Madina. A lokacin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana Quba, bai riga ya shiga Madina ba kafin lokacin da zai gina masallaci. To waɗanda suke yi wannan hijiran suka zo suka same shi a wannan wurin, malam ce su ne ɗabaka na shida a jerin falala. Sa'an nan sai ɗabaka na bakwai su ne ahalu badrin, wato inda suka halarci yaƙin Badar. Wannan yaƙin Badar an yi shi da sahabbai kamar yadda malaman tarihi sukan kawo, a kimanin sahabban manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi 313. Alal aƙalla kafirai ina ga sun kai, yadda malaman tarihi ke kawo, kamar wajen 950, wanda manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ba ya fita da niyyar ya yaƙi mushrikai ba ne a wannan lokaci, ya je ne da nufin su kwato dukiyarsu da aka ƙwace musu lokacin da za su yi hijira ko kafin su yi hijira, lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, wanda kasancewar sun yi hijiran wasu su ma a ɓoye, ba kowa ke iya bayyana zai hijira ba. To kasancewar wani ma a ɓoye ke bai da daman da zai kwashi dukiyar shi, wani ma wanda aka yi da ya tafi, to za ka tafi amma da sharaɗin komai naka ba abin da za ka ɗauka, daga kai sai kai kawai za ka tafi. Hakanan suka tabbatar cewar suka mubai'a ga manzon Allah, sun yadda za su bi manzon Allah ko da za su rasa komai nasu. Haka suka hijira suka koma gurin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a garin Madina. To a lokacin manzon Allah ya fita da sahabbai da nufin su je su kwato dukiyoyinsu da suka baro. Don haka da aka ji cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tafi, a lokacin Abu Sufyan shine ke jagorantar tafiya, sai ya ga cewar to akwai bukatan su tsaya su lallasa musulmai, inda har za su ma biyo su tare su. Don haka ya maza ya tura aka karo mai rundunar yaƙi, aka ƙaro yi shiri kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wanda sun tare su a wani guri da ake kira Badar, sunan wuri ne wanda a nan Allah ya kaddari cewar za a yi yaƙi. Wannan yaƙi an yi shi ne a shekara ta biyu bayan hijira, wanda manzon Allah maɗaukakin sarki ya ba da labarin yaƙin, ya irin ɗauki da ya ba musulmai. Shi yasa yana daga cikin manƙaba a ce fulanin badri, wato ɗaya daga cikin sahabbai a ce ya halarci yaƙin Badar. Wannan falala ce mai girma. Bal ma ya tabbata cikin hadisi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yana cewa la'alla Allah qad attali ala ahli badrin fa qala a'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah madaukakin sarki ya tsinkayi waɗanda suka halarci yaƙin Badar, yake cewa ku aikata duk abin da kuka so, haƙiƙa ni na gafarta muku. Wato wannan yana daga cikin falala mai girma. Shi yasa sahabbai wanda suka halarci yaƙin Badar suna da wata tagomashi na falala fiye da wanda ba su ba. Sai ɗabaka na takwas wanda malam ke kawa akan su ne wa'inda suka fi suke biye da ashabu badrin a falala, wato su ne almuhajirun allazina hajaru baina badrin wa hudaybiya. Su ne muhajirun wanda suka yi hijira a tsakanin Badar da Hudaybiya. Wato Hudaybiya lokacin da aka yi manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi canfa a ƙarƙashin bishiya. To a tsakanin an yi Badar da wannan mubayi'a da aka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wasu sahabbai da suka zo suka musulunta a wannan lokaci, suka yi hijira zuwa ga manzon Allah. To malam ya ce wa'annan su ne jeri na takwas daga cikin sahabbai masu falala. Sai na tara, malam ya ce su ne ahal bai'atul Ridwan, wato su ne wa'inda suka yi ma manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi mubayi'a. Sun an wannan mubayi'a lokacin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan hijira da shekara 6 ina ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya fita da kimanin sahabbai wajen 150,000, ya nufi garin Makka da nufin ya aikin hajji.
To amma da ya je, kafin ya shiga sai akwai bukatan ya tura ma mutanen Makka, wato shugabannin su, cewar to gashi nan ya zo don ya gudanar da aikin hajji, ba ya ya kawo shi ba. To a lokacin sai aka ga bukatuwar cewar a tura Sayyidina Usman bin Affan, Allah ya kara masa yarda, da ya shiga ya sanar da su cewar ga manzon Allah ya zo, kuma ga abin da yake nufi, sulhu ne ya kawo shi, ba wani fitina ba ko tashin hankali. Lokacin da Sayyidina Usman ya shiga don ya cikar da, don ya zartar da umarni da sako na manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sai jita-jita ya watsu cewar ai an kashe Sayyidina Usman, ai an kashe Sayyidina Usman. Haka labari ya dawo cikin sahabbai, to fa an kashe Sayyidina Usman. Labari ya zo mu manzon Allah cewar an kashe Sayyidina Usman. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mu ga ta zama ba, ta ya za a yi mun zo ba yaƙi ba, mun tura mun zo sulhu, ga kuma abin da ya kawo sannan a ce an kashe mana ɗan sako. Don haka manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi sai azama ya ce to babu wani abu da za mu, ba za mu ma koma gida ba, shiga kawai za mu yaƙe su. A lokacin wa'innan sahabban da ke tare da shi gaba ɗayansu suka yi canfa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato suka yi masa mubayi'a akan sun bayar da jininsu akan daga addinin musulunci. Don haka wa'innan su ne wa'inda suka yi mubayi'a a ƙarƙashin bishiya. Hudaybiya shi ma sunan wuri ne inda aka wannan abin ya kankama, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yabi su a cikin Alƙur'ani da yake cewa laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajarati fa'alima ma fi qulubihim fa anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa ya yadda ga waɗannan da suka yi maka camfa a ƙarƙashin bishiya, ya saukar da natsuwa gare su, kuma ya kawo musu buɗi, buɗi mai girma, wanda bayan wannan lokacin musulunci ya ga buɗi mai girma kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a ƙarshen wannan aya. To wa'innan sahabbai su ne kaso na tara a cikin sahabban da suka fi kowa falala. Sannan sai wa'inda ke bi musu, wato ɗabaka na 10 kenan, at-tabaqatul ashira, at-tabaqatul ashira, wato ɗabaka na 10 wanda suke bi ma wa'innan ga falala su ne al-muhajirun bainal Hudaybiyya wa fathu, wato wa'inda suka yi hijira tsakanin sulhu Hudaybiyya da aka yi da kuma fathu Makka, wanda fathu Makka Allah Maɗaukakin sarki ya ba musulmai buɗi shi ma a wannan lokacin, lokacin da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya shiga dan buɗe Makka. To a tsakanin wannan da lokacin da aka yi din da lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga Makka, to wa'inda suka musulunta a wannan ɗan tsakanin suna daga cikin sahabbai mafiya falala, wanda a cikinsu akwai Khalid bin Walid, akwai Amr bin al-As, akwai Abu Huraira da wasunsu da yawa wanda suka zo suka musulunta, wanda wasunsu sun zo sun musulunta ne ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, saboda a lokacin irin buɗi da suka gani da tare da kuma sahabbansa, wanda wasunsu ba ma yaƙansu aka yi ba suka miƙa wuya. Wannan sahabbai da suka zo a wannan lokacin kamar wa'inda muka ambata ɗin su Abi Huraira, to wa'innan su ne malamai ke kawo su a ɗabaka na 10, wato a sahabban da suka fi kowa falala. Sai ɗabaka na kusa da ƙarshe wanda shine ɗabaka na wato 11, su ne wa'inda suka musulunta ranar fathu Makka. Wato mun ji ɗabakan da ke kafin wannan su ne wanda sun musulunta tsakanin sulhu Hudaybiya da fathu Makka. To wa'innan kuma na 11 su ne wanda suka musulunta a ranar fathu Makka, ranar da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi Allah ya bashi dama ya buɗe Makka. Lokacin ya shigo da hulan kwano a kansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya umarni akan duk wanda kawai aka samu za a kashe shi, sai dai wasu daga cikin sharaɗi da ya sanya musu, kamar wanda ya shiga gidan Abu Sufyan, ina ga akan cewar shi ya kuɓuta ba sai an kashe shi ba, kasancewar shi ne shugaba a wancan lokacin, da wasu sharuɗa da manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya sanya musu. To a wannan lokaci wasu da yawa sun miƙa wuya, wasunsu sun miƙa wuya ne saboda takobi, wanda daga baya kuma musuluncinsu ya inganta. Hakanan wasu kuma sun miƙa wuya ne kawai saboda ɗa'a ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da kuma tafiya saboda gani da suka yi cewar musulunci shine addini da ya kamata a ce suna bi. Wa'annan su ne ɗabaka na 11 kamar yadda muka ji. Sai malam ya ce Ɗabaka, wato ɗabaka na 12, wanda shine ɗabaka na ƙarshe daga cikin su ta 12 da malam ya kawo a ɗabaka na sahabbai a cikin falala, wato da wanda kuma suka abin nan a hajjatul wada, wato hajjin bankwana da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yayi. Malamai suna kawo daga cikinsu akwai Al-Hasan wal Hussein, akwai Abdullahi bin Zubair. Wa'annan duk suna cikin sagaru sahaba, wato ƙanana daga cikin sahabbai. Akwai As-Sa'ib bin Yazid, akwai Abdullahi bin Sa'alabata bin Abi Safir. Wa'annan dukansu suna cikin ƙananan sahabbai wanda suka zo suka ga manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi a tsakanin wannan lokaci. Wasu kuma an gabato da su ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi domin yi musu addu'a, wanda daga cikinsu akwai Abu Tufail, wato Abu Tufail Amir bin Wasilat al-Laythi. Wannan sahabi Allah ya kara masa yarda, wanda malamai tarihi suna kawowa cewar shine sahabi na ƙarshe alal itlaq, wato sahabi na ƙarshe da ya rasu a cikin sahabbai. Wannan sahabi ya rasu a shekara ta 100 bayan hijira. Duk da kafin shi ana kawo Anas dan Malik wanda ya rasu a Misra, wanda shi ya rasu a shekara ta 93 bayan hijira. Wa'innan su ne ɗabaka na 12 da malam ya kawo. To insha Allahu, kamar yadda muka kawo ɗabakoki na wannan sahabbai, sati mai zuwa in Allah yadda za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya. Za mu faro daga wannan ɗabaka na farko a daraja, wato su ne al'asharatul mubashshirina bil janna. Sannan a cikinsu za mu ɗauko su kamar yadda malamai ahli suna suka yi ijma'i akan cewar falalansu ga yanda suke. Haka nan bayan shi sai a gabatar da Usman bin Affan ibn Nurayn, sa'annan sai na hudunsu sai a gabatar da Sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa'annan su ne sahabban da za mu fara da su in Allah ya yarda, in Allah ya tsara mana rayuwa, za mu ɗauko su daidai gwargwado mu faɗi irin gudunmawa da suka ba musulunci. Insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya datar da mu, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, ya shafe shi daga cikin littattafanmu. Allah ya ƙara tabbatar da mu akan bin sunnar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya sa mu cikin waɗanda za su zama suna yin addu'a da nema ma magabatan mu wato gafara, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce allazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Wato waɗanda suka zo bayan su sukan yi musu addu'a, sukan ce ya Allah ka gafarta mana da waɗanda suka gabace mu a cikin imani. Sannan har aka ce cewa kada ka sanya wani kulli da tsana a cikin zukatanmu. Ya Allah ka cire mana kulli da tsana, ka ƙara mana son waɗannan bayi naka zaɓaɓɓu. Allah ka ƙara mana son su, Allah ka datar da mu, ka sa abin da muka faɗa na daidai ya zama ka ba mu lada a cikinsa, wanda muka yi na kuskure ka yafe mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.